Ina kallon cewa in aka sake ba mai girma Dujiman Katsina Talban Musa dama a karo na biyu, in Allah ya da sai ya kasance cewa a Musa da Matazu an nemi wanda bai da aikin yi a rasa da izinin Allah. In Allah ya sa muna raye, nan da shekara 10 zuwa shekara 20, waɗannan matasan su ne waɗanda su kasance su za su yi building ɗin 'yan uwansu waɗanda ke tasowa. Ko babu komai, ina jin akwai wanda shekarun baya samun mutane aikin yi, yanzu waɗannan suke ɗaukar nauyin 'yan uwansu da kuma wasu danginsu da ma makwabtansu wanda suke tare. Muna godiya ga mai girma Dujiman Katsina Talban Musawa, saboda a shirye-shiryen da muke yi na Oktoba, kamar yadda na gaya ma akan magana program ɗin, ya ce a ranar zai ba mu mota mai cin mutum 13, 13 seater, idan Allah ya kai mutu. Muna ƙara godiya, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka. Sunana Kwamar Ismail Aliyu Matazu, shugaban Coalition of Social Media Matazu Local Government, ƙungiyar haɗaka ta masu amfani da kafafen sadarwa da sada zumunta na social media. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Abin da ke tafa da ni, faɗakarwa ko kuma tunatarwa da mutane akan abubuwan alkhairin da jam'iyyar APC ta yi a ƙaramar hukumar Matazu, tun daga mai girma gwamna har zuwa ɗan ƙaramin su, mai girma ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Matazu, Honorable Ibrahim Umar Dukku. Alhamdulillah, gaskiya mai girma gwamnan jihar Katsina ya ba da gudunmuwa sosai wajen ci gaban ƙaramar hukumar Matazu. Abubuwan da zan lissafa maka, kusan in ce yana tafa da littafin da ita wannan ƙungiyar da kanta ta shiga lungu da saƙo a ƙaramar hukumar Matazu, ta ɗauko irin ayyukan da gwamnatin APC ta a ƙaramar hukumar Matazu, wanda a ƙarƙashin jagorancin wannan ƙungiya muka buga littafi wanda ke ɗauke da abubuwan alkhairin da duka waɗannan mutanen wanda suka yi a ƙaramar hukumar Matazu. Na farko, kamar yadda na gaya ma, akwai shi kanshi mai girma gwamnan jihar Katsina, Dr. Umaru Dikko Radda. Kana akwai Hajiya Zulaihat Dikko Umar Radda, uwar gidan gwamnan jihar Katsina, wato First Lady kenan. Kana akwai mai girma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Musawa da Matazu, Dujiman Katsina Talban Musawa, Abdullahi Aliyu, wanda shi ma yayi. Kana akwai Sanata Muntari Muhammad Dan Dutse, wanda shi ma yana ciki. Kana akwai mai girma dan majalisar jiha, Honorable Ibrahim Umar Duku. Kana akwai mai girma shugaban ƙaramar hukumar Matazu, Ali Shamsuddin Muhammad Saya Ruwa Baba. Kana akwai mai girma shugaban rarraba wutar lantarki ta jihar Katsina, wato Injiniya Abubakar Matawallen Matazu. Kana akwai shugaban hukumar zuba jari da masana'antu ta jihar Katsina, Alhaji Ibrahim Tukuru Jikamshi. Wannan su ne kaɗan daga cikin irin abubuwan alkhairin da waɗannan mutanen suka yi. Akwai Hadiza Bala Usman, wadda ita ma ita ce mai ba shugaban ƙasa shawara akan abin da shayi ayyukan yi. To alhamdulillah, idan muka ɗauki kamar shi mai girma gwamnan jihar Katsina, Dr. Dikko Umar Radda, akwai abubuwan alkhairin da ya yi a ƙaramar hukumar Matazu, musamman abubuwan da suka shafi samar ma matasa aikin. Ni a matsayina na matashi, babu abin da nake kallo, ina kallon irin gudunmuwar da zaka ba matasa. To Allah ya da nashi iko, mai girma gwamnan jihar Katsina ya samar da abubuwan yi a ƙaramar hukumar Matazu da dama, musamman abin da ya shafi ɗaukar malaman makaranta wanda aka yi ƙaramar hukumar Matazu, wanda duk yawancin waɗanda ke S power a Matazu, waɗanda aka yi masu jarabawa, wanda suka ci jarabawa nan, kusan mai girma gwamna ya ɗauke sama da mutum 100 da wani abu. Kuma akwai ma'aikata na CWatch wanda aka ɗauka, su ma waɗanda wasu ne daga cikin matasa waɗanda aka ɗauka, su ma ana nan mai girma gwamna ya rage su daga zaman kashe wando. Haka nan mai girma gwamna, akwai wannan forest guard da za a ɗauka kwana-kwanan nan, akwai waɗanda suna nan amma screening, Allah ya da suna kan hanyar zama akan abin da ya shafi wannan program. Gaskiya ne, mai girma Dujiman Katsina Talba Musa, babu abin da al'ummar ƙaramar hukumar ta za su yi mashi da Musa sai guda, saboda an ce in baka iya bada, in baka yi kyauta baka ba mai baka. Ko babu komi, mai girma Dujiman Katsina, mu babu abin da za mu mai guda. Ko kwana kwanan nan akwai irin alƙawuran da ya baya wanda yana ci gaba da cika su. Kamar yadda na gaya ma, ni kullum idan zan ina kallon farko, ina kallon yan uwana matasa. Mai girma Dujiman Katsina ya sama mutane tun daga fire service, immigration, road safety da dai sauransu, wanda akalla ba ƙasar ba sama da mutum 100 wanda mai girma Dujima ya samu musu. Akwai mutanen da ya samu aiki a wasu jami'o'i, akwai mutanen da aka samu ma aiki a asibitoci daban-daban, waɗanda suke wasu a Maiduguri, wasu a Kano da sauran gurare, wanda shi kan wannan abin ayaba ne ga mai girma Dujiman Katsina Talban Musa, wanda duk matashi baka da abin da zaka mai irin ka taimake shi, ka bashi abin da zai dogara da kanshi, domin gaba kyakkyawan abin da matasa za su samu da dogaro da kai shine zai taimaki wannan community ko kuma wannan guri da mutane suka fito. To muna godiya. Kuma ko babu komai, kwana-kwanan nan ido na iya ganin abin da Dujiman Katsina ya a ƙaramin hukumar Matazu, wanda ya ba matasa mashina waɗanda ba su karatu ba su ma domin su dogara da kansu. Kuma an sauke trailer taki akalla guda biyar a Musa da Matazu, wanda domin a rarraba ma matasa da kuma sauran al'umma, domin su ma su je su aikin gona domin su dogara da kansu. Wannan abubuwan alkhairi ne wanda ba za mu manta da su ba, wanda mai girma Dujiman Katsina ke yi, kuma na fatan Ubangiji Allah ya sa a wuce inda ake. To alhamdulillah, ko babu komai, ita ka san kamar yadda na gaya maka, abin da ake kallo, ana kallon fiso na mutum.
Kuma in aka yi abu, abin da zai haifar nan shekaru masu gaba na gaba, waɗannan matasa da aka samu aiki, in Allah ya sa muna raye, nan da shekara 10 zuwa shekara 20, waɗannan matasan su ne waɗanda suka kasance su za su yi building ɗin 'yan uwansu waɗanda ke tasowa. Ko babu komai, ina jin akwai wanda shekarun baya samun mutane aikin yi, yanzu waɗannan suke ɗaukar nauyin 'yan uwansu da kuma wasu danginsu da ma maƙwabtansu wanda suke tare. To ina kallon cewa in aka sake ba mai girma Dujuman Katsina Talban Musa dama a karo na biyu, in Allah ya yarda, sai ya kasance cewa a Musawa da Matazu an nemi wanda bai da aikin yi a rasa da izinin Allah. To alhamdulillah, kamar yadda nake so in faɗakar da al'umma, to mu ayyukan wannan ƙungiyar tallar jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Matazu, a cikin ayyukan da muke yi akwai littafi gashi nan wanda kake ganin ina riƙe da shi na ayyukan da gwamnatin APC ta, kamar yadda na lissafo a baya. Kana a cikin ayyukan da muke yi akwai office da muka buɗe wanda ke ɗauke da billboard, mun sa su luka, table tennis da sauran abubuwa, wanda akalla ba ƙasar ba da wannan littafin mun buga wannan littafin guda 300 domin rarraba mutane a ƙaramar hukumar ta domin san irin ayyukan alkhairin da mai girma gwamnati da sauran 'ya'yan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Matazu. Wannan shine ayyukan mu. Kuma kan nan kwana-kwanan nan, insha Allah, daga nan zuwa October, muna kyautata in Allah da akwai training, akwai empowerment da mai girma shugaban Gwagwara Foundation Alhaji Yusuf Ali wanda zai yi na 20 million, wanda za a ba da ƙaramar hukumar ta ga mutane 1000, wanda za a ɗauki matasa mutum 500, kan za a ɗauki dattawa mutum 500 domin a ba su naira 20,000 20,000 domin su ɗan samu wani ɗango na dogara da kansu. Wanda shi kan shugaban Gwagwara Foundation ba abin da za mu yi mai sai godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ba zumunci. Wannan kaɗan daga ciki. Kuma muna kyautar idan lokaci yayi akwai programs daban-daban wanda za mu domin ganin cewa mun shiga lungu da saƙo a ƙaramar hukumar Matazu akan abin da ya shafi yadda za mu yi tallar jam'iyyar APC, saboda mun san abubuwan alkhairin da ta, kuma ba ma shakka ba ma tsoro mu shiga lungu da saƙo domin mu ga cewa mun shiga mun yi tallar jam'iyyar APC. Sai dai kawai abubuwan da ba a rasa ba, wanda idan duk ɗan adam ka gani akwai inda za a ɗan samu akasi, abin da ya shafi security. Akwai kusan ce kowa ya kalli gwamnatin APC ta ɗan yi abin da za ta iya yi abin da ya shafi gwamnati, abin da ya shafi tsaro, amma dai har yanzu akwai saura. Muna kira da gwamnatin domin ta sake waiwayo ƙaramin hukumar Matazu. A baya dai kam an sha wahala, amma yanzu da sauƙi, amma ko yanzu akwai challenges na tsaro. Muna fata in Allah ya da mai girma gwamna da shugaban ƙaramar hukumar Matazu da ɗan majalisa da shi kan shi Dujuma za su sake waiwayowa su haɗa hannu domin su ga cewa sauran abin da ya saura na maganar shi tsaro an yi ƙoƙari ganin cewa an kau da shi a ƙaramar hukumar Matazu. Wannan shine Allah da kuma a wannan karan zamu zagaya lungu sako domin mu tallar jami'ar APC a ƙaramar hukumar Matazu. Gaskiya ne, wannan ƙungiya tana tafiyar da ayyukanta da kuɗinta, kuma kana akwai taimakon wasu mutane daga ciki, saboda akwai mai girma dan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Matazu, Honorable Ibrahim Umar Duko, akwai allowances da yake bamu duk watan duniya domin mu running din wannan ƙungiya. Aka shi kan shi mai girma Dujuman Katsina Talban Musawa, akwai lokacin da muke da shirye-shiryen magana office ɗinmu, ya ba mu 1,300,000 domin mu tafiyar da office ɗinmu, mu ga cewa an yi abin da ya dace. Akai shi kan shugaban ƙaramar hukumar Matazu Ali Shamsuddin Muhammad Sayaya Ruwa Baba, shi kan shi ya ba mu gudunmuwa ta kuɗi naira 500,000 domin mu ci gaba da shi. Kuma kan na tabbatar mana da cewa Allah da zai sa mana naira 500,000 nan gaba, wanda kuɗi kenan za su cike miliyan 1 wanda ya mana alƙawari da izinin Allah. Kana akwai shugaban rarraba wutar lantarki ta jihar Katsina, shi kan shi shugaban Matawalla Foundation, Injiniya Abubakar Matazu, shi kan shi ya ba mu naira 400,000 domin mu tafiyar da wannan ƙungiya. To wannan su ne abubuwa ta inda muke generator ɗin abubuwa. Da shi kan shi shugaban Gwagwara Foundation akwai programs da yake samu wanda muke yi domin ganin cewa wannan ƙungiya ta samu 'yan kuɗaɗen shiga akan abin da ya shafi tafiyar da wannan ƙungiya. To alhamdulillah, kamar yadda na gaya ma, ita wannan ƙungiya tamu ta Coalition of Social Media ƙungiya ce wadda ta shafi kafafen sada zumunta, amma sai muka ƙara faɗaɗa wannan ƙungiya. Faɗaɗa da muka yi shine domin ganin cewa ko ina lungu da saƙo wannan ƙungiya ta shiga, domin a lalubo wa mai girma gwamnati da gwamnatin APC da Bola Ahmed Tinubu ƙuri'a a 2027. Abinda muka shirya shine akwai structure da muke ta matakin local government wadda take ɗauke da mutum 24. Akwai structure da muke da ta ward wadda ke ɗauke da mutum hurhudu. Akwai structure da muke da ita ta rumfuna wadda take ɗauke da mutum ɗaya, wanda akalla wajen mutum 215 kenan wanda muke da su a matakai na Matazu local government. Waɗannan mutanen su ne muke sa ran Allah ya kai mu a lokacin da za su shiga su yi mana mobilization, su tabbatar da cewa jami'ar APC ta yi nasara. Kuma za mu zagaya kowace ward da ke gare mu a ƙaramin hukumar Matazu domin ganin cewa mun zana da waɗannan mutanen, kuma sun zaƙo mana mutane waɗanda za mu ganin cewa domin jami'ar APC ta yi nasara a zaɓe mai zuwa in Allah da na 2027 wanda muke tunkara.